Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma 'Yan Mazan Jiya TV. Dambe da Tauri TV, to barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da mukan tattauna akan muhimman abubuwa kuma mu ɗauko mutane masu fashin baki don su yi fashin baki. Kamar yadda kuke gani dai, har yanzu muna nan cikin garin Sokoto, kuma ina tare da abokin aiki na, wato Shamsu Shagon Niga. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam Shamsu, a shirin da ya gabata mun yi fashin baki, mun yi duba ne akan wasu wasanni da aka buga. A ci gaba da gudanar da wasannin cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu FCNA, na ƙananan hukumomi 23 da kuma ƙungiyar Young Traditional Boxers Association. Kawo yanzu an yi wasanni kusan takwas. Cikin wasa 12 an yi wasanni takwas. Wasannin da suka rage muna saura wasanni huɗu kafin a sake juyawa. To bari mu yi sharhi kaɗan kan wasannin da an ka buga baya, guda biyu in ce, waɗanda dukansu, ko in ce uku, wanda biyu ba su yi gwani ba, amma kuma guda su ya yi gwani. Na farko bari mu yi magana dambe tsakanin Sha'aban da Shagon Agantsari. An yi turmi shidda na dambe, babu kisa. 'Yan kallo da yawa ma sun yi korafin cewa shi wannan damben ma bai burge da bai biya 'yan kallo yadda
ya kamata
ya kamata ba. Wasu suna ganin kuma a'a, damben gasa waɗannan sun fi fahimtar cewa ga yadda damben gasa yake, shi yasa suke taka tsantsan. A taka mahanga, me kake ganin ya kawo tsaikon yin a wannan wasan bai yi saurin yin nasara ba?
To gaskiya abin da zan yi bayani a nan shine a mafi yawa kamar munan Sokoto, gaskiya ba mu, ko in ce ba a waye da damben gasa sosai ba. Saboda idan ka duba baya, akwai dambace-dambace da aka yi na gasa. To amma matsalar da ake samu shine ba a taɓa kaiwa final ba ma. Wani tashin hankali ke shigowa. Saboda yanayin adawa in ce ma da ke da tsakanin supporters, magoya baya kenan, na ɓangaren Jamus da kuma na ɓangaren Gurmada.
Wannan gaskiya ne.
To a Shagon Agan Tsare ko yaushe zan ce mai yayi ƙoƙari. Sannan kuma ina ganin ƙoƙari ne bai yana da nasaba da local government, ko kuma ce ƙaramar hukumar da yake wakilta.
Me yasa ka ce haka?
Saboda yana wakilta ƙaramar hukumar mulkin Sokoto South, Sokoto ta Kudu.
ta Kudu. Wadda nan ne mai girma
Wadda wacce nan ne mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmed Aliyu yake.
Wannan gaskiya ne.
Don haka tabbas dole dole zai jajirce ne. Kuma duk wanda ke tare da shi, wani mai so ya samu da sauransu, duk za su ba shawara, to fa gaji local government ɗin da ke wakilta. Don haka ka dage. In kaya abin ƙwarai kaza, in kaya abin ƙwarai kaza, akwai wanda ke in kai can ne za mu baka offer ta kaza.
Akwai alƙawura sosai na abubuwan alkhairi da an kai.
Aka yi mai.
Yana hangen waɗannan abubuwa.
Sosai, dole dole ya jajirce.
Ba zai bari su wuce shi ba.
Yawa. Karo magana kuma ta biyu shine a shi Shagon a Gantsare da shi Sha'aban, kowanensu yana buga damben gasa, sannan kowa ya san kowa.
Kowa ya san kowa, kowa ya buge kowa.
Yawwa, a Dambe Warriors, damben su guda ma sai da aka yi kisa huɗu ciki.
Sababi.
Shi Ramadan kisa biyu, Sha'aban kisa biyu, shi kuma Shagon a Gantsare kisa biyu. Wanda damben ma ko da aka kare shi, kowane su ma jiki ne ya lalace da jini. Da ka kowa ya san kowa.
Wannan akwai sanayya sosai ta damba tsakanin su.
Don haka dole ne Kowa ya kiyaye, saboda ya riga ya san yadda abin yake ne.
Wannan gaskiya ne.
To gaskiya lalle lalle damben bai kayatar ba, saboda gaskiya ba wani ma dambe an kai na buge-buge ɗin nan amare ba haka, saboda kowa taka tsantsanin da yake. To gaskiya shi yasa ya damben baka jin ma mutane suna magana shi yanzu sosai.
Yanzu damben zai ci gaba?
Zai ci gaba insha Allah.
An takaita turamen da ake yi a matsayin turmi uku. Wasu suna ganin cewa in aka tsawaita turamen nan ya kai huɗu ko biyar, to dole wani kila ya gaji a buge shi, nan za a gane cewa wani yana da stamina ko bai da stamina.
Kana ganin har yanzu takaita shi turmi ukun bai taka muhimmiyar rawa wajen rashin kare damben nan da wuri wuri kawai?
To, gaskiya zan ce haka. Rashin kare shi da wuri da kuma inda a ce a yau an yi nan mai an yi draw, gobe da mun zo shi za a fara. Yana daga ciki, ko da ba a ce a'a an maida shi turmi huɗu ko biyar ba, ya zama na cewa in an yi draw din yau, an kai canjaras, gobe an hito shi za a farawa da shi.
Shi za a fara da shi.
Eh, to amma kaga akwai gaskiya dan space na kwanaki. Shine dalili. To amma ƙara shi kuma round din still yana da alfanu. Yana da alfanu. To amma kuma su wasu suna dibin cewa ai an ka ce a wuce nan ba a yi adalci ba, saboda wani bai da ɗauke wahala da yawa.
To ai dambe wasan wahala ce. Misa ba za mutum zai yi training ba, ya san cewa mota ce fa sukutum an kasa ta makudan kuɗi, wadda bai kamata a ce mutum fa ya ci ta cikin sauƙi ba, dole sai ya wahala sannan ya ci. So kamata ya yi a ce an ƙara turamin nan kila su kai biyan mako shidda.
Kamata a ce an yi yadda an kai da a Dambe Warriors. Tunda da aka taka damben, ba a bar wurin ba sai da damben ya yi gwani.
Sai da dambe ya gwani.
Kowa jina jina kuma kowa ya buge wani ya faɗi a ƙasa sau biyu. Tun da kaga can point ne ba.
Can point ne wannan.
Yawwa.
Ba da kisa ake amfani ba.
To Gaskiya haka din yana da alfanu. Saboda abin da ɗan kallo ya kamance duk ɗan kallon da zai taho daga wata jiha nan cikin ƙwarai birnin Sokoto, abin da ya zo kallo fa shine kisa.
Kisa ya zo kallo.
Kisa kawai ya zo kallo.
Ko a yi wani dambe wanda zai ƙayatar da shi, a yi ihu, a yi tattaɓa, dama abin da yake kawo su kenan.
Wanda zai burge shi kaca-kaca. To amma lalle lalle kashi 70 wallahi kisa ke kawo su. To ba a samu kisan ba.
To yanzu za a maimaita wannan damben, duk da mun yi shi ɓangaren Shagon Agan Tsare, akwai abin da wani abu da ya kamata ya bugi Sha'aban, wanda ya kamata a ce ya yi kila, wanda kan lura a wasan shi, wanda ya kamata ya yi amfani da shi wajen bugi Sha'aban?
To gaskiya kaga ba su ma ba ko da shi Shagon Agan Tsare wani lokaci zai kawo dambe din, zai taso, za a ga tasowar tashi da kawo farmakin nashi bai da amfani. Saboda mahi yawan bugun da yake iska yake bugu.
Iska yake
To in dai har gaskiya tsakani da Allah kaga in dai shi Agan Tsare da mai shawara shine dambe dan abu gane ya ba da rai ya huta da gudu.
Na'am. Agan Tsare ke gudu ko Sha'aban?
To kusan gaskiya zan iya cewa Agan Tsare.
Saboda na ga saboda shi Sha'aban ma duk lokacin da Shagon Agan Tsaren ya zo ya kawo dambe, wani lokaci sai ya ma kusan kai shi ga bugu sannan a sake dawowa tsakiya.
Za a kai Shagon Agan Tsare ko?
Ko wanda sai yana kai wani gabu.
To amma in ka duba ɓangaren da shi Shagon Agan Tsare ya fito, da ɓangaren Gurmaɗa inda suke, da ɓangaren Gurmaɗa, mahi yawan damben gaba ɗaya can ɓangaren ne. Kuma shi aka matse can.
Wannan wajen inda kyamarorin mu na ɗaukar hoto suke.
Yawa, to shi na an ka matse shi. Don haka kawai ni dai in dai shawara ce dambe yana son ya ci nasara shine ya yi ƙoƙari ya ba da rai ya huta da gudu. Ko kuma in ce ya ƙoƙarta ya ban ma Allah komi ya je a yi dambe kawai. Wallahi wannan tsare gidan bai hana a buge mutum.
Sha'aban mun dawo nashi ɓangare, Sha'aban shi ma yana wannan tsalle-tsalle. Duk lokacin da za a zo a ɗauko dambe a kawo mishi, zai yi tsulu ya koma baya.
Eh, sosai.
A sake zuwa ya jaye.
Sosai.
Idan sun haɗu tsakiya ma sun yi amarya, ba zai wuce ka ga whole wasa a ce sun yi amarya uku ko huɗu ba.
Lalle ni dai mai kyau wadda ake kira amarya wadda an ka zo tare kuma kowa hannun shi gefe yayi. Wata ƙwara guda ce wacce inda dai kam kowane su ya samu wani.
To ana iya samun Wannan gaskiya ne.
Wallahi dole sai guda ya faɗi. Tabbas.
To jama'a, tun da mun yi magana ta damben shi Sha'aban, ba mu taɓa shi ba. Me ya kamata ya bai Shagon Agan Tsare? To dan dambe ne mai amfani da kafa, yana sa kafa ya shura. Kuma kafar shi takan je sama sosai.
Ka Ka saman layi din da ma ina son in yi wannan bayani.
Eh, kafar shi tana zuwa sama sosai. Amma kuma a wannan wasan nasu na ƙarshe gaba ɗaya bai yi amfani da kafa, ko bai rasa nasaba da raunin da aka ce ya samu a wasan farko?
A wasan farko ya samu rauni a kafa. Sanadiyar ya ina ji ya yi ma Shagon Agan, ni dai wanda na gani, ya yi ma Shagon Agan Tsare kafa ya kai su huɗu. Kuma masu kyau. Har shi Shagon Agan Tsare ke cewa wallahi inda bai training da tona na an kare da shi.
Da tona na an kare.
Don haka shi makashi Sha'aban ya sani cewa shi dai dan dambe ne matashi. Sannan wanda iskan shi yana kaɗawa yanzu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ya yi ƙoƙari tun da har ya fahimci wancan bai kawo mai dambe. To ya yi ƙoƙari ya dage irin wannan abin da zai zo ya jarraba sace shi.
Ya jarraba sata ya gani ko za zai sace
Eh, saboda duk ya mai hannu mai kyau Duk yayi wa Shagon Akan Tsare hannu mai kyau guda, wallahi sai ya faɗi.
Ta. Bari mu duba wani dambe wanda mutane sun kasa ran cewa ma zai kare da wuri, shine dambe tsakanin Zazu na karamar hukumar mulkin Illela da kuma Dogon Shagon Ɗanladi Geza daga karamar hukumar mulkin Tureta. Damben nan shi ma ya kwana 2 ana yi bai yi kisa ba. Duk da insha Allah yau shine damben farko da za a fara idan muka je gidan wasa.
Insha Allah.
Ya ka kalli wannan damben? Shi ya biya 'yan kallo ko kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba shi wannan dambe?
Wato abin da ka faruwa shine, a kwana 2 din da kace ba kwana 2 ne ba. Saboda rana ta farko Turmi ɗaya aka yi.
Eh, turmi ɗaya aka yi. Wannan gaskiya ne, gaskiya ne. Dare ya yi aka
ɗaga, aka ɗaga, sai aka ce sai next day. Ka turmi huɗu kenan.
A turmi uku suka yi ma, don da an ka dawo turmi biyu aka yi, ba uku ba.
Ok, rana ta biyu turmi biyu ne aka yi.
Turmi biyu ne aka yi.
Eh, lokacin da shi Dogon Ɗanladi Geza ya kawo uzurin cewa hannun shi ya tashi. Thank you very much, na tuna. To abin da ke faruwa shine gaskiya dalilin rashin burgewa wannan wasan da 'yan kallo suka yi. Zazu a ɓangaren shi dan dambe ne wanda koyaushe yana ba da rai. Daidai. To gaskiya shi ko Dogon Ɗanladi gaskiya bai kama dambe, sannan ba zai tsaya ya tsaya da kafa ta irin yadda Zazu yake shi yake nufi ba su yi dambe, saboda mahi yawan dambace dambace ne ko jiya ya dambe. Kuma still za ka ga bai cika tsayawa a yi wasa ba. Gaskiya yana nan da zagaye-zagaye haka, yayin yayin. To shi kuma Zazu gaskiya duk wanda ke dambe haka nan, wallahi tallahi yana ba shi wahala.
Yana ba Yana ba Zazu wahala.
kowa kai. Yana ba Zazu wahala.
In dai kana tsalle tsalle ba tsaya ba.
Kai nan, kai nan.
To shi ma Shi ya kai fitar girgili da gudu.
Ya zaburo ya kawo ma wasa. Shi Zazu Eh, to ai in ka duba ba wai cikin filin ba.
Eh, shi ɗin ma kai.
Ko ni ne haka zai, saboda akwai dukan da in niji ko yaro na yi kai. Akwai dukan da in niji.
Sarkin da rawa ya zo.
To ka gani akwai dukan da ya wani.
Ya ce Gudu samun dama, tsayawa ma samun dama.
Eh, to gaskiya dai wannan gurin dai kowa san ko ne.
Idan ana son damben nan yayi gwani, me ya kamata su biyun kowa ya yi wai?
To shi dai a Dogon Ɗanladi, duk abin da yake gaskiya shine ya yana yi. To shi ko Zazu a ga yadda ya kware da dambe, shawarar da zan ba shi ne gaskiya in dai har ya shirya kuma ya gyara. To by the moment din da suka taka dambe da shi Dogon Ɗanladi, ai idan aka taka aka zo, za ka ga wani lokacin za a riƙa hannu a saki. To ya tabbatar da lokacin da duk ya riƙe hannun Kai ya saki.
Kai ya saki.
Ya jawo shi a yadda aka buƙata.
To in ya hisgo shi kuma ya take shi ya same shi a daidai, tun da ga alamu kamar ya shi dogon hannu.
Eh, to abin da ke magana, to haka din dai za a yi dambe ya kisa, saboda duk ba a tsayi gaskiya ko shi na gaya ma ko yau a kana ya gana an yi haka. Amma da zu da ka samu riƙon hannu ne ka riƙe, Ka hisgo shi.
Ka hisgo. Ku tafi tsakiya tare.
kana Hisgowa yawa sai ku tafi tare, don na san ba da moment din da ya ga ka riƙe shi, ya ga dai ka tayi, wallahi tawa zai bai da haka kawai ka mai gudu.
Wannan gaskiya.
Kuma in kana riƙe da shi ba magana gudu, ba zai gudun da ni nake tunani ba.
Gaskiya ne.
Yawa, kuma ko shi Dogon Ɗanladi, tabbas abin da zan gaya mai cewa ya jarraba sa'a ta na cewa yana da tsawon hannu.
In ya riƙe shi ma kashi saki.
Eh, ko kuma kila ya rinka dafa shi sannan yana duka.
To in kadda hiza zuwa ka taso bai tsayi, shi ma bai tahowa ko haɗu tsakiyar. To kaga abun ne.
To dole dai abin da dai za a yi shi dai ke wannan wani ne.
Duk an ka samu an ka riƙa hannu.
Kowa ya riƙa wanda za a yi ta yi kawai.
A zaburo.
A yi ta ruhewa kawai.
Yawa, in irin faɗuwa Ahmad Makera za kai ko ta Bello Aska, wannan kai ka sani.
Sosai.
Bari mu duba damben da duk duniya ta jira ta gani. An ka shelanta shi, mun ka tallata, mun ka yi bayani. 'Yan kallo sun ka cika gidan dambe saboda shi wannan damben shine na Ramadan Garba Ramadan da Shagon Audun Tunga. Kowannen su yayi alwashi, akwai ma cikin su wanda ya alwashi yadda in guda ya buge ba zai sake damben ba.
Eh, sosai sosai. Dambe ke na tsakanin karamar hukumar
Karamar hukumar mulkin Bodinga da Kebbi.
Kebbi sosai.
Ka san kan hanya sai ka wuce Bodinga nan ka kama hanya kai Kebbi.
Sosai, tabbas.
Damben na waye kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To gaskiya kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, amma dai bata ida ba. Cikin kashi 100 zan iya cewa an ɗiba kashi 60.
Ta biya kuɗin sabulu na kashi 60.
Kashi 60, kashi 60.
Me yasa ka ce ta biya?
Dalili shine a na farko dai su 'yan Jamus Suna da confidence akan Ramadan sosai.
'Yan ƙaramar hukumar mulkin Bodinga suna da ƙwarin gwiwa akan Ramadan.
Yawa, 'yan ƙaramar hukumar mulkin Bodinga suna da ƙwarin gwiwa akan Ramadan.
Zai iya buge Shagon Audun Tunga.
Haka zalika su kuma na ɓangaren Kebbi, su ma suna da abin nan, ƙwarin gwiwa sosai na cewa kamar yadda na gaya mara nan cewa Ramadan ya yi ciwon hannu, ya dawo da ne.
Ya dawo.
To tunaninsu, ai yanzu ya san tun da ya daɗe bai dambe ba, yanzu ya san kuma hannun shi bai da lahiya, ai za a bige shi da sauƙi.
Gaskiya ne. Mu duba caka ta farko da ta faru.
Na'am.
A duk lokacin da shi Ramadan Garba ya biyu kusan shi ne mai korar Shagon Auren Tunga, sai ya
Zai matse shi ga bugu. Ni abin ya ɗaure min kai.
Kuma ga ƙarfi da ƙwarewa da daɗewa ana yi kamar Shagon Auren Tunga yana gaban Ramadan. Wani abu da ni lura da Shagon Audu, ban sani ba ko mutane sun lura, shine duk lokacin da Ramadan ya dafa shi, maimakon ya taso sai ya ƙara yin ƙasa, sai ya ƙara rage tsawo, sai ya ƙara rage. Menene hikimar yin haka nan da Shagon Audu Tunga ya riƙa yi, bai riƙa tasowa suna haɗuwa ba?
To ka san dai dambe, duk wanda ya sani, ya faɗi ko ban faɗi ba, ya san cewa dambe duk wanda aka ce musamman irin wannan, kowa akwai shirin da yake zuwa yi.
Wannan gaskiya ne.
To za ta iya yiwa shi Shagon Auren Tunga a nashi shirin kila a ce mai kakka yadda hannu ne na sauka ga jikinka anyhow, sannan kuma yana yiwa da ya dafa ka ya kai ma bugu, saboda Ramadan duk wanda ya san wasa shi ya san yana da wannan wasa.
Shi na da dama sosai.
Kamar ma inda aka baro.
Gaskiya.
Yana da dafa kuma yana da sata, don kamar yadda shi da Shagon Auren Tunga Kuma guda ya mai.
Ya taɓa ya sace Shagon Auren Ya mai duka ɗaya bashi.
Duka ɗaya mai.
Wannan gaskiya.
Ya zube.
Wannan gaskiya
To gaskiya shi nake tunani da kuma shi Shagon Auren Tunga, wallahi ya san waye Ramadan.
Ya san waye Ramadan.
Saboda duk wanda ya san Ramadan kwanan ba, yanzu aka ga Ramadan har girma ya ƙara.
Wannan gaskiya.
Wallahi sai ya yi tsorata ka. Sannan dibin shi hannun Ramadan bai aikin da zai kai mai, sai ya ga cewa ah, kai ga Ramadan wana ana dambe yana ta jijjiga hannun. Hannun kenan lafiya shi Sun yi tare so guda har ya halaka mai ijiya.
Kuma sun taso sun yi tare sau guda. ya same Ya same shi ga ijiya, ana ma Yana dan shashafa ijiyar.
Har yanzu. Eh, har yanzu ma dun gaba ɗaya completely sai da Shagon Audu Tunga ya ta kamannin shi. Ana damben nan sai da ya ga kamar wata kura kura a fuskar shi.
Gaskiya.
Abin ya ɗaure min kai sosai.
Mu duba abin da ya faru a misali caka ta biyu, shine bayan an ɗan yi ɗan abin da za a yi, 'yan buge-buge da kuma dabaru-dabarun da ake yi, duk da na ji shi mai horar da shi Shagon Audu Tunga yana gaya mishi rijiya rijiya, ma'ana ya yi ƙasa yadda ko ya bugu ba zai same shi ba.
Yawwa, shine.
Tun da ya ɗan ɗara shi Shine tactics ɗin dama damben dogo da gajere.
Ya ɗara shi tsayi. Sosai.
Shine ka yi ƙasa, ka yi cikin shi duk ba za ka kamace kuma ka sa kawai cikin tashi.
Ka yi ƙasa. Thank you. Yadda lalle lalle in dai kayi bayan nan kan kana baya, to lalle lalle ba zai kawo gare ka ba, sai dai ya bugi ciyaman.
To ko ya taso sai dai ya ba zai kawo gare ka ba. Bayan an ya nuna alamun cewa ya je rauni ga hannun shi na duka, wanda da kammala damben ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yi ƙoƙarin zuwa cikin fili kafin ma a cika fili ko a fita da gidan dambe.
A fita daga gidan dambe ba.
Na tambaye shi cewa me ya faru, yake cewa kowa ya san yana cikin yanayin ciwo.
Jinya sosai.
Abin da yake nuna min cewa hannun ya tashi, amma mutane su da yawa suna korafin cewa a'a, bai ga nasara ba ne, gashi da sauransu. Bisa ga tsakani da Allah, me ka fahimta ga damben nan da Ramadan ya dakata sai ce a bari?
Ban yadda cewa nan Ramadan bai ga nasara ba. Dalili shine a duk yadda ya kason ya samu, ya samu. Saboda abinda kaga kamar na gaya ma farko, shi Shagon Auren Tunga, kowa dibin zai yi ai can Ramadan ne zai yi. To Ramadan gaskiya ga yadda ya wasa da Shagon Auren Tunga, akwai inda aka kai, wallahi tallahi mutane yan Jamus abinda suke jira kisa, saboda ko su suna da ɗarɗarɗar dalilin sun san da cewa Ramadan ne ya dawo, amma sai suka ga mutumin nan fa yana ƙoƙari, tunda kaga ya kai duka mai kyau.
Ya yi ta dukaro, ya kai naushi naushi.
Yawa, to gaskiya duk wanda ya kalli zai kalli bidiyon kuma zai ga Ramadan abin nan hari ne ya je kai ba, ya kai ne wurin dawowa ne ya missing of control, kuma kowa ya ga yadda hannun nashi ya je. Sannan kamar shi a wani dan midiya Zurkanin Shehu Kajiji kan na kenan yake cewa kamar shi ya ma ji lokacin da ya ce haka ya Karɓa.
hannun ya karɓa wurin.
Kuma akwai abin da mutane ba su gane ba, wanda ko ni gaskiya ban gano shi ba, shine Shin Ramadan hannun shi ya kumbure ne ya yi ciwo, a ko hannun shi ke fita?
Gaskiya ne.
To har yanzu gaskiya ni ban samu ma hakikanci ga abin da ke faruwa ba.
Ga abin da ya faru ba.
Amma ga alaman abin da ya faru nan, hannun ne ya fita.
Bari mu duba a gurguje wasa na ƙarshe wanda aka yi na gasa, shine tsakanin ƙaramar hukumar mulkin Binji da kuma ƙungiyar Young Traditional Boxers Association. Idan na ce ƙaramar hukumar mulkin Binji, na magana Yar Mage.
Yar Mage.
Idan na ce kuma ƙungiyar ɗaukaka ƙungiyar Young Traditional Boxers Association, ana magana Autan Ebiet. Damben nan an yi, an buge Yar Mage. Abinda kun ka sa ran ku gani kenan, ko kuma kun sa ganin akasin ran ganin akasin haka nan?
To gaskiya magana kwara biyu duk na gani, amma dai akwai wanda na fi ƙarfi kanta.
Wace ce?
A gashi Yar Mage ɗin, saboda akwai a yanayin yadda ni na san shi da cin bugu, sannan kuma yaro ne mai hazaƙa, mai kai yaƙi kuma. To abin da ne tunani, tabbaci tabbaci in dai har zai yi dubarun nan, bai bari hannun Autan FB ya rinka sauka daga jikin shi anyhow ba, wallahi tallahi na yi tunanin dambe in dai haka ta faru, wallahi sai mu yan kallo sun sha mamaki. To sai ya zama da kuma ka san ita shi dambe dan abuga ne.
Dan a buga ne.
Ya iya ka ƙoƙarin shi sosai, duba da cewa ba girman su guda ba, sannan ba ƙarfi ɗaya ba gaskiya.
Ba ƙarfin su guda ba, wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To ya yi ƙoƙari sosai. Dawowar ta biyu, dama duk wanda ya san damben Autan Yadda yana da al'adar idan ya rutsa kaɗin nan, kai abin da ma kawai ya iya kenan ga dambe.
In ya kai ka
In ya rutsa kan ya ta zuba ma hannu shi kawai faka, To ni abin da ni tunani, shi Yar Mage zai yi ƙoƙari ne ya rinka kakkauce mai, sannan yana yanzu kamar zai bugu kuma ya daina bari.
har sai ya ga cewa ka faɗi. Yana zolaya.
Yana zolaya ɗin nan haka. Saboda ni, saboda idan da a ce ya dage yana yin haka nan, yana yin haka nan, kaddarar kisa bata zo ba. Shine Autan Yadda, wallahi kaɗan kaɗan zai gaje ne, wallahi sai ya samu sa'a.
Kamata ya jijjige shi, yana bugu ne, yana ja da baya.
Sosai.
Yana hasala shi.
Yana hasala shi.
To sai bai amfani da wannan wannan dama ya samu ba.
Sai bai amfani da wannan dama ba, amma inda ya yi, Wallahi tallahi da sai an yi mamaki, saboda shi Autan Yadda yana da sauran gajiya ga dambe.
Wannan gaskiya ne. To Shamsuddin, mun gode da ka ba mu dama mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, mun da muke fashin baki, muke sharhi
Da kan musu bayanin nan da za a yi saboda su yan kallon.
a Shine na Zazu da shi da Bahagon Dan Ladi Geza. Saboda haka ƙarfe 4 ku tabbatar da cewa kun je kun karɓi tiket ɗinku kun shiga.
Insha Allah yau zan damben zai
Dogon Dan Ladi Geza da shi da Zazu, ana magana ƙaramin mulki hukumar mulkin Tureta da Illela.
Da Illela.
Kowace boda ce ta hita ƙasa.
Wallahi tallahi.
Kowace boda ce.
Za mu ga da tafiya
Haka zalika kuma har yanzu memory memory da muke yi ma mutane don nishaɗantar da su na tsakin waƙoƙi, har yanzu muna yi. Kuma masu son mu tallata musu hajojinsu, kada ku yi ƙasa a gwiwa. Ya rashin tayi shi ke sa a bar arha. To saboda haka ku kawo hajojinku mu tallata muku, mai shago, mai Kan farashi mai sauƙi.
kan farashi mai sauƙi.
A madadin duk da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Buhari Shehu Khadija mai ɗaukar hoto, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Kuma assalamu alaikum.